What's up, curious guys? Bari mu yi magana akan ɗaya daga cikin mafarkin kowaye a shekaran baya, wato wayan BlackBerry. Idan har baka samu dama ka yi aiki da wayan BlackBerry ba, sai dai in ce maka ka makara. BlackBerry shine asalin dahir a wancan lokacin, saboda manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa, celebrities da kuma professionals, kowa yana aiki da wayan BlackBerry. Saboda yana da manya-manyan features da kowa yake so, sannan kuma ga complete keyboard a jikin wayan, sannan kuma yana da messaging app wanda yake riƙe asiri, banda kuma riƙe batirin da yake yi. A wancan lokacin waya kamar BlackBerry sai masu jajayen wuya. Riƙe wayan BlackBerry ba wai ka riƙe waya kawai bane. A wancan lokacin ka riƙe alamar nasara ne. Amma kuma a farkon shekarar 2000 kuma ya fara canzawa. Dama ya kasance idan har baka da wayar BlackBerry, ba a ɗaukan ka mutumin da ke yi da gaske. Saboda a wancan lokacin BlackBerry suna da mutanen da suke aiki da wayar su kusan miliyan 80. Sannan kuma suna samun kuɗin shiga da ya kai kusan dala biliyan 80. A wancan lokacin fa kamfanin BlackBerry suke da kasuwanci a cikin aljihunsu. Amma kuma ya canza a shekarar 2007, a lokacin da Apple ta fara sake wayanta na farko, wato iPhone. Shi nashi ya kasance ya zo babu wani physical keyboard, ma'ana komansa a jikin screen yake. Mutane sun fara mamaki kuma kowa yana so ya gwada saboda ganin yadda yake da kyau. Amma fa sai dai wannan bai sa BlackBerry sun ce bar su yi hubbasa ba. Kai, ba su ma damu ba kwata-kwata. A wancan lokacin ɗaya daga cikin mutane da suka samar da BlackBerry har ya yi dariya akan wayan iPhone. Yake cewa ai shi iPhone waya ne kawai, amma shi BlackBerry kuma abun kasuwanci. Sun ɗauka cewa sun san abun da customers suke so, amma fa sun yi kuskure. Bayan Apple sai ga Android, wayoyi da suka fara fita da kowa yake so ya gwada. Ga App Store inda zaka je ka samu application da dama, ga gaban screen, ga shi kuma mutane a lokacin ba wai suna son waya bane, suna son wayan da zai yi kira, suna son wayan da za su ji waƙa, suna son wayan da za su kalli bidiyo, suna son wayan da zai nuna musu hanya, wato map, da dai sauransu. Sannan kuma uwa uba social media sun da suka zo tare da wayannan wayoyin, ga email da dai sauransu. BlackBerry kuwa bai ba da muhimmanci akan wayannan abubuwa ba. A lokacin da suka zo suka gano hakan kuma, a lokacin su riga sun makaro, sun so su kama kafa, amma kuma lokacin sun riga sun makara. Saboda lokacin mutane su fara barin wayoyinsu nan take. Kamfanin da ya kasance shine jagaba wanda kuma yake da kwastomomi da yawa ya so ya kasance an tafi an bar shi. Shawaran da zan baku a nan shine, a duk lokacin da kake ganin ci gaba, ka shiga a dama da kai. Kar ka tsaya wai sai lokacin da kaga wayancan ɗin sun yi nasara a abin da suke yi. BlackBerry ba su faɗi wai saboda wayoyinsu babu kyau ba. BlackBerry sun faɗi ne saboda duniya ya canja, su kuma sun ƙi su canja. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.